Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon shiri a wannan tasha tamu, wato BY Ungogo Technology. A yau ina son zan muku bayani akan wani ɗan gyara da muke akan wannan wato website namu, wato VTU na sai da data da airtime a Ungogo Data. Yau muna 27 ga watan Disamba 2023. To, game da ainihin app ɗinmu, wato Ungogo Data, muna gyara akan application ɗinmu a Play Store ɗan kaɗan na ɗan wani ƙanƙanin lokaci. To amma wannan ba zai hana masu amfani da website ɗinmu na sai da data da airtime ko kuma masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka, wannan gyara ba zai hana su amfani da ainihin website namu na kasuwanci da suke yi na data sakamakon wannan gyara da muke yi. Idan kana amfani da application ɗin na Ungogo Data a yanzu, to za ka ci gaba da amfani da shi normal kamar da, amma idan ka fidda shi, ka yi cire shi daga ainihin kan wayarka, to ba za ka same shi a Play Store ba sakamakon gyaran da muke yi. Shine na ga ya kamata in kawo muku ainihin yadda za ku yi ku samu link ɗin, in ɗora muku link ɗin Ungogo Data a description ɗin wannan bidiyon domin ku ci gaba da amfani da shi na kasuwancin data yanda yake da normal, babu wani abin da ya ragu a shi kamar yadda aka saba amfani da shi a baya. Kuma insha Allah game da application na Ungogo Data a Play Store, insha Allah duk sanda muka kammala gyara zan fito a bidiyo kamar yadda na muku wannan sanarwa, in tabbatar muku da cewar in ba ku albishir cewar mun kammala wannan gyara na Ungogo Data a Play Store, ku je ku yi downloading ɗin application ɗin. Kamar yadda muka saba sai da data akan wannan application ɗin Ungogo Data, kamar nan za ka zo ka taɓa, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka zo nan inda aka sa data, ko kuma nan wajen sayan kati, ko kuma nan wajen electric, ko kuma nan wajen cable subscription na GoTV, DSTV da dai sauransu. To nan mun fi amfani da shi da wannan sakamakon kasuwancin data da airtime. To kamar kullum nan dai a inda za ka sai datan har yanzu a nan yake. Gyaran da za mu yi baya hana ka sai da data kamar yadda ka saba yau da kullum. Sai mu zo mu buɗe shi haka. Idan ya buɗe haka, nan za ka zo ka taɓa select network kamar haka. In ya buɗe ma kamar haka, ka zaɓi MTN kamar haka, ka taɓa shi, ka zaɓi select data plan kamar haka, data type, ka zaɓi SME misali kamar haka. Sannan ka zo select data plan kamar nan, ka zo shi ma ka taɓa shi, ka zaɓi wanda kake so kamar haka, 1 gig misali. Sai nan ka zo ka sa lambar mutum, sai nan ka bashi permission, bypass kenan. Sai ka zo ka yi ainihin ja sama kaɗan, ka zo ka yi processing a nan. Idan ka yi processing a nan, sai ka sa pin ɗinka, sai ka yi yes. To datan mu direct za ta ƙarasa wurin kwastoman ka. Nan take zai ji message na cewar wannan data da ka sayar masa ta shigo cikin layinsa na MTN, sai dai kawai ya buɗe data ya ci gaba da amfani da shi. Sannan kuma kamar kullum kuma waɗannan lambobi da kuke gani su ne na checking ɗin data balance ɗin da ka sayar. Kamar wannan MTN corporate, ga lambobin duba shi nan da su da wannan na ƙasa, duk za ka iya wannan sa wannan code ɗin ka yi checking ɗin MTN corporate. Sannan kuma MTN SME su ma za ka zo ka duba checking ɗin balance ɗinsa a wannan. Sannan Glo shi ma za ka zo ka yi checking ɗin balance ɗinsa a wannan code ɗin. Sannan Airtel shi ma za ka zo ka checking ɗin balance ɗin shi na data akan wannan code ɗin. Sannan Nine Mobile shi ma za ka zo ka yi checking ɗin data ɗinsa a wannan code ɗin.
To, shi wannan link ɗin da na ce zan ajiye muku na Ungogo Data, za ka zo kamar misali nan Chrome ɗin ka ce, sai ka zo ka taɓa ta haka. Idan ka taɓa ta haka, dama ka zo ka yi copy ɗin link ɗin, ainihin link ɗin na Ungogo Data, sai ka zo ka taɓa wannan wuri kamar yadda aka saba saka searching ko kuma wani link da kake nema, kai ka zo ka taɓa shi nan. Idan ka taɓa haka, waɗannan rubutai suka fito kamar haka, to so ka zo ka yi pasting ɗin link ɗin a nan wanda zan ajiye muku a description, sai ka zo ka taɓa shi haka. Kana taɓa shi haka, ga Ungogo Data ya bayyana a nan. Kawai sai ka zo ka taɓa wannan kibiya da ta bada alamar done, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa haka, za ka ga Ungogo Data website ya bayyana kamar wannan. Idan ya kaka wannan feji, shine fejin mu na Ungogo Data kamar yadda kuke gani a nan a rubuce, Ungogo Data 5G Network. To sai ka zo ka scrolling ka ga ainihin bayanan da muka zuba a cikin wannan website, wato Ungogo Data. Can ƙarshe za ka ga nambar mu wadda take ita ce ta WhatsApp kamar wannan wadda kuke gani. Wannan ita ce nambar mu ta WhatsApp. Idan da wani complaint ko ƙorafi ko wani alamu na baka gane wani abu ba, sai ka kira mu a wannan lambar ko kuma ka ɗora ta a ainihin WhatsApp, sai ka yi mana magana. To wannan shine fejin Ungogo Data. Wannan kamar yadda kuke gani, wannan alama da kuke gani, horizontal line, ga suna a kwance guda uku. Idan za ka yi rijista, sai ka zo ka taɓa saka. Idan za ka rijista, nan za ka zo ka yi rijista. Idan kuma ka yi rijista ka gama, za ka yi login, sai ka zo ka taɓa wannan. Kana taɓa login kamar haka, zai kaka wannan waje da za ka sa ainihin number ka. To nan ya kama inda za mu ainihin rijista. Kamar nan za ka sa sunanka, nan phone number, nan email, nan password, nan kai confirm password, nan referral code. Idan kana buƙata ka sa wani abu, za ka iya sawa. Idan baka buƙata, za ka iya kuse shi. Sai ka zo nan wurin kai sign up. Idan ka zo nan wurin kai sign up, to shikenan, application ɗinka na ainihin website ɗinka na sai da data ya riga ya buɗe. Bari mu ɗan yi back kaɗan nan, sai nuna muku yadda za ku login in ya riga ya buɗe. Idan ya riga ya buɗe, nan wannan wuri da aka sa login, nan za ka zo misali ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, mu ɗan jira kaɗan. Idan ya buɗe mana wannan wuri, sai ka zo ka sa wannan, ai ka zo ka sa ai za ka ga ya kawo maka wuri da za ka sa number ka. Sannan in ka sa number ka haka, post password ɗin da kai creating za ka gan shi shi ma misali a nan ƙasa. Sai ka zo ka yi sa ainihin password ɗin kawai, sai ka zo za ka ga login a ƙasa, sai ka zo ka yi login. Ni na riga na buɗe wannan application da kuke gani, shi yasa ya kama wannan feji, amma abin simple ne, babu wata wahala. Idan ya kawo ka wannan wuri, idan kana so ka ajiye ainihin link ɗin akan fuskar wayarka, sai ka zo ka taɓa wannan ɗige-ɗige ƙwaya uku. Idan ka taɓa wannan ɗige-ɗige ƙwaya uku kamar haka, sai ka zo a Chrome kenan. A cikin Chrome idan ka buɗe website, sai ka zo wannan waje da aka rubuta "Add to home screen", wannan waje da kuke gani, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi, gashi nan aka sa "Add dashboard". Wannan wuri dashboard, sai ka zo kawai kai add ɗin shi a nan. Kana yin add ɗin shi haka, sai ka wani wuri, sai ka zo ka ƙara yin add a nan. Idan ka ƙara yin add haka, to shi kenan. Yanzu da za mu fita gaba ɗaya, za ka ga ainihin Ungogo Data link ɗinmu ya sauka a nan. To kun gan shi nan, shi ne sauka a ainihin fuskar screen ɗinmu. To insha Allah a description ɗin wannan bidiyon zan ajiye muku wannan link ɗin, sai ku je ku yi downloading, ku yi register. Idan ka yi register kuma za ka yi login, ka je kawai ka taɓa shi, za ka gane inda za ka yi login, sai ka zo ka yi login ka ci gaba da kasuwancinka. Idan kuma za ku tura ma 'yan uwa da abokan arziki domin su fara wannan kasuwanci na sai da data, to shi ma wannan link ɗin namu, idan ka shiga ainihin description, sai ka je ka yi copy ɗin link ɗin, sai ka tura ma abokanka ko a Facebook ko a Twitter ko a Telegram domin su je su yi login, su register, su yi login, su ci gaba da fara kasuwancin su na sai da data. Kar ku yi ƙasa a gwiwa. Tsakanin Allah, ainihin kasuwancin data ana samun kuɗi, ana samun kuɗi, ana samun kuɗi, kuma ana ci gaba da samu. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku jarraba wannan kasuwanci na data. Insha Allahu Rabbi za ku samu alkhairi, saboda yanzu zamani ya riga ya canza. Ainihin wayar hannu ta zame mana abin kasuwanci. Kar ka bari a barka a baya.
Ka riƙe waya babba, ka yi ta kalle-kalle, ka kalli wannan fim ɗin, ka kalli wannan fim ɗin, ka kalli TikTok, ka kalli wane ne, ka kalli Facebook. A'a, ka yi ƙoƙari ka yi kasuwanci da ita domin ka samu kuɗi. Sannan a hankali sai ka ga wayan nan ta mai da kuɗinta, ka ci riba a kanta. To insha Allahu wannan shine bidiyon nan namu da na ce lalle ya kamata in zo in yi bayani. Kuma insha Allahu shi application ɗin na Ungogo Data, duk sanda muka gama gyaran sa a Play Store kamar wannan, insha Allahu zan fito a bidiyo kuma in gaya muku cewar mun riga mun kammala wannan gyara, za mu ɗora muku shi a ainihin Play Store. To insha Allahu wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. Amma normal link ɗin website ɗin yana aiki perfectly, babu wani matsala. Ka je ka yi downloading ɗin wannan link ɗin, ka yi register. Idan ka yi register kuma, ka yi ƙoƙari ka yi login, ka ci gaba da sana'arka. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu kenan. Ni ne naku Biyo Ungogo Tech. Kar ku mance ku ƙoƙari ku dinga mana tambayoyi abin da ba ku sani ba. Duk abin da muka sani iya ƙarshe iya wuya, insha Allahu za mu sanar da ku domin ku samu kuɗi a cikin wannan tasha mai albarka. Na gode, kwana lafiya.